Musulmi lazim ne, ka'ida ce, ba abu da ya kamata ba ne ba, dole mu so juna. Yau muna bayani cewa kullum duk inda musulmi yake, a duk halin da yake cikin shi musulmi ne, iya da ƙa'idodi da shari'a daga Allah subhanahu wataala. A yau mutane yan uwa, idan mun diba tsakani ga Allah, mutane suna rayuwa yanda turawa ke so mu rayu. Kowa iya rayuwa yaya ake a Turai, yaya ake a kaza. Yan uwa, da mun diba a yau irin lamarin da ake na maganar demokradiyya ko maganar zaɓe, irin yadda aka ta halitta ma demokradiyya, ka zagi wannan, kama wannan shaidi, ka ci mutuncin wannan, kai kurin gurinka ka samu wannan abin da kake nema. Don wa kai musulmi ka san da cewa kakka bar ake bayar da ƙura. Idan ka ci mutuncin wani ko ka zagi wani ko kai wani abu ne da bai dace ba, kai akwai kana da imani, gobe kiyama za ka ɓata rayuwarka ta lahira ne. Da mu yi ƙoƙarin yan uwa kuma da maganar san juna. Yan wannan shine abin da addinin musulunci ya iya da abin alfahari a kan shi, a samu musulmi masu imani akan danƙon zumunci, danƙon alaƙa dan wannan addini. Yan uwa, a yau da mu da aure guda ga duk wani kulatin siyasa a nan akwai, duk kabila a nan akwai. Muna yan uwa a cikin ɗakin Allah, mu bauta mu Allah, ubangijin mu guda, littafin mu guda, annabin mu guda, alƙibla mu guda, aqidar mu guda. Amma yan waƙa ga wannan abin gaba ɗaya ya ka wayi gari kai sai ka tsani wani ko ka tsani wani ko ka mai sharri dalilin ku gama kabila ba ko da mu gama siyasa ɗaya ba, to wallahi imanin ga akwai matsala. Yan wajen abu ne ba abu ne ba ne wannan na ra'ayi ko ba ra'ayi ba ra'ayi, wallahi ba na ba ne ba na ra'ayi, abu ne na imani. Kuma zan da Allah ya ƙwace, wallahi imanin mutum bai cika sai ka so dan Allah. Kenan kada ka ɗauka abu ne mai sauƙi dan a siyasa wuce za wa wannan shari ko tsanin wane, muna sallah wuri guda, muna komai wuri guda, addinin mu guda, amma kurin ka tsani mutum wai kurin dan bambancin siyasa, dan bambancin kabila, wala yan uwa akwai matsala cikin imaninka wallahi, ba ka wasa ba ne wallahi. Yan uwa mu gyara lahirin mu, ba mu da yan uwa abin da ila mu gyara lahira. Idan a nan aka rayu ka cimma gurinka, to kiyama wa me an wani yan uwa ka bata imaninka, me wani ka bata lahirarka dan wani abu na duniya me zai waye gushi. Yan uwa wannan lazim ne wa mu halka, kada kurin ra'ayi ya bi mu. Wannan ra'ayi ka zaɓi wanda kake so, ka yi wanda kake so, ne ba matsala bace ba, amma matsala ka tsani wani musulmi dan uwanka mai imani saboda kurin wannan abun mai zawa ya huce, iska ce, inuwa ce mai gushewa. Siyasa nawa aka yi ta huce, wannan ma kuma za ta huce. Da haka ka ci ka bar baya da kura. Yi ƙoƙari in wa kare imaninka. In wa me in wa matsala a yau, idan a yau na ci mutuncin wani ko zagi ko na abu da bai dace ba, wani abin ya jira zuciyar shi, ko da an kare wannan siyasa iya gani na iya mun irin kallo mara kyau, mun bata zamantakewar mu, siyasa ta kare, zaɓen an kare, an zaɓa wanda aka zaɓa, kuma ni da kai iyawa har rayuwa, ni da kai bari ma ƙara kallon mutunci. Wannan shine matsala, kuma iya da matsala game da aƙidar mu, game da imanin mu. Lazim yan uwa mu yi ta wannan addini, mu yi ta wannan addini akan komi. Wannan abu ne mai zawa ya wuce, in ma menene kar mu muna ji a yau yanda mutane ke faɗa abu su ga dama ko da abin da ya ga dama a gaban mutum zai gane bakan magana, wani ma ya kafurta mutum wallahi a gaba da gaba dan kurin ra'ayi mai zawa ya wuce abin duniya. Ba mai cewa in na hau zai masallaci 10 ko 100 a gada, hanya, kwalta, a kowane zai ma addini kaza cikin gaba ɗaya, babu gaba ɗaya. To kan addini ba mai cewa zai masallaci 100 ko 50 ko zai a kurin gada, benaye, hanya, wane ne, ka mutu ka bar gada, ka mutu ka bar beni, ka mutu ka bar komai. Anwa hukuma za ta Garba mutane ya fata mu harka, mu harka wallahi. Wani abin amma mai aka gina wa duniya ce, duniya ce, amma aka gina ne za mu mutum bar shi mai lahirarka. Wanda aka yi wa mai imani yan wallahi ƙoƙarin gyara lahirar shi. Wani abu ne mai zawa ya huce, kai bata ma imaninka, ya bata ma alaka. Kamar hata mu Allah taimake mu da tsayawa kan jigo mu na imanin mu na addinin mu, soyayya junan mu, so junan mu, alaka da tsakanin junan mu. Wani abu ne mai zawa ya huce. In muna magana hilin kiyama, daga cikin bayi wanda Allah zai ma inuwa, a wannan inuwa akwai wanda ya iya bin wani bashi, sai ka ce wannan bawan Allah akwai matsala bai iya biya, sai ka ce to bale da an yi alkawari za ka biya a wannan wata, idan ka ɗaga mai wata na gaba ko ka yaye mishi, kai ma kana cikin wanda wani inuwa ta Allah gobe kiyama. Ɗan wa ɗaya cikin sahabbai Abu Yasar, shine ƙarshen mutuwa cikin wasu halarta Badar. Abu Yasar iya ba wani labarin dan ya ga cikin halin damuwa, ya ce me yau karce yanzu me yake cikin damuwa, yanzu na je gidan wani ɗan uwa ina bin shi bashi, cikin akwai wa cikin Sahih Muslim.
Ya ce na je neman bashi na, na sallama, sai aka ce bena. Kasan yaro, sai yaro ya huto ci a iya kasan gadon babata. Yaro ba yaro bai ƙarya ba, sai ce iya kasan gadon babata. Sai leƙa ce wane an gaya mun inda kake, ka huto. Ga huto, an gaya mun inda kake. Da shaka ya san nake ya samu labari, sai huto. Ya ce me yasa za ka haka? Ya ce wallahi kai matsayinka na sahabi, na san ba ni da halin biya, ina gudu in huto in ma alƙawali in saba, ko in huto in ma ƙarya, bai dace ma ƙarya ba. Wallahi shi saka kun ga haka. Ya ce to zan gaya maka. Ce wallahi, ya ce kunne na wannan guda biyu sun ji, ido na ya gani, zuciyata ta kiyaye. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda ya ɗaga ma wanda yake bi bashi, duk wanda ya ɗaga wanda ke bi bashi, ka ɗaga mishi har wani lokaci, ya ce ko ka yaye mishi, Allah zai ma inuwa ta musamman gobe kiyama. Ce don haka na dakata na barka. Amma me wannan abu ne a aikace kenan, daga cikin abu ne samu inuwa ta gobe kiyama, ɗaga ma mutum da kake bi bashi ko duka ma ka iya ka yaye mishi, iya sa a maka wannan inuwa ta al'ashi gobe kiyama. Daga cikin inuwa da aka samu ta wannan rana, manzon ya ce kowane mutum a yinin kiyama iya zama ƙalƙashin sadaka shi. Kenan yawan sadaka iya samun babban inuwa. Kenan wa ba da sadaka iya sa samun inuwa ta al'ashi gobe kiyama. Kenan yawaita sadaka. In wannan muna magana ne irin hali da ya sa mutane a yinin kiyama na halin zuwa da wahala da aka sha. To mun zo ƙarshe yanzu, na karanta faɗar Allah subhanahu wata'ala, yanzu an ƙare maganar rana. Allah subhanahu wata'ala ce kiyama za ta haskaka da haske na musamman na Ubangiji. Zuma magana na ta ƙare. Allah ya ce za a kawo littafi, a kawo takardu, a yi hukumci tsakanin bayi. Yanzu kan yan uwa, abin da za mu ji a gaba insha Allah, yaya Allah ke hukumci, wani hukumci Allah zai tsakanin bayi bayan wannan al'amari na hilin kiyama. Allah kai mu rana ta bi iznillah. Addu'a mu ta roƙon Allah subhanahu wata'ala, komai a hannun Allah yake. Ɗan uwa, wannan abin da ake hana wannan bayi ne duka na Allah. Mu roƙi Allah wanda ke bada mulki, dan mulkin nashi ne, shi ke badawa, wani bai iya ba kanshi da kanshi. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah ya mana zaɓi da kanshi, ya mana zaɓin wanda zai amfani al'umma, al'umma da addininsu, wanda zai zamanto alkhairi ga al'ummar shi, zamanto alkhairi ga addinin shi. Amma shi babban abu wanda taimaki al'umma ya musa adalci, kuma ya zamanto ya taimaki addinin Allah cikin wannan abun. Shi muke fata Allah ba mu kowane ne. Assalamu alaikum.